Wato alaƙa, na yadda da aka ce wato samun wuri shi yake sa kuturu ya gaɗa a cikin rama.
Kai, ni matsala ta da kai bawan mata. Kai duk inda ka zauna sai ka yi 'yan maganganu, wasu karin magana. Domin ma fa karin magana nan mun iya shi to hadada. To amma dai tunda na ji kai wannan karin magana, akwai maganganu a bakinka. Me labari, ya ake ciki?
Ka san mu kunnuwan gari ne kuma idan gani, duk wani labari da ke yawo a cikin gari a cikin kunnen mu yake zuwa.
Gaskiya ne.
Yanzu a ce wannan yaron ya zo akan social media yana ta wasu 'yan maganganu, wai yana aibanta ayyukan alkhairin mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, wai yana cewa waɗannan ayyukan da yake yi wai ba aiki ba ne ba.
Yanda ka ji zancen nan haka na ji, yanda ka ji ɗin nan haka na ji. Domin ni abin da yake bani tsoro yake firgita ni, ga gaskiya amma ba za ka faɗa ba, za a faɗa ba. Yanda ka ji haka na ji shi.
Kai ma ka ji Daushe.
Ni ma na ji. Da abin da ka ji ni ma na ji, amma ka san menene ifi ɓata min rai, ifi tayar min da hankali?
A'a Daushe, sai ka faɗa.
Yanzu a ce wannan yaron har shi ne zai je yake ce wai mai girma gwamna kawai ya fita don ije ilamushe kuɗin jihar nan? Wannan iskanci ne.
Dakata Daushe, dakata. Mai girma gwamna Dr. Malam Umar Radda.
Da kakurin gwamna.
Mutane ba sa fahimta.
Wannan haka
Tafiye-tafiyen nan da ike yi ba fa yana yi ba ne domin jin daɗin kansa ko ya je ya huta.
Allah maka albarka.
Kullum tafiyan nan da ike yana tafiya ne domin ya zai ya kawo wa jihar Katsina ci gaba.
Ina Daushe?
Ga na zaune.
Ka san fa ala kulli halin su mutane haka suke, ba a iya musu.
Haka ne.
Idan mutum zai yi aikin alkhairi guda 1000, ranar da aka samu kuskure yayin ɗaya saɓanin haka, to wannan ɗayan da shi za a dawo a yi mai hukunci, a zo a dinga ɗaukar magana mara kyau ana yaɗawa cikin gari, amma alkhairin duka an ɓoye ba a faɗa.
Allah maka. To ai baka sani ba. Ka san wani shi laifi tudu ne. Sai ka take naka kana hangen na wani. Yanzu misali irin waɗannan tafiye-tafiyen da mai girma gwamnan jihar Katsina yake yi, tafiye-tafiye masu albarka. Ni abin da na fassara su, tafiya ce wacce mai girma gwamna yake yi domin ya farauto wa jihar Katsina nama.
Gaskiya ne.
Haka yake.
Abin da nake nufi a nan, yanzu kaga a cikin tafiye-tafiyen da ya je Amerika. Zuwan da ya yi Amerika i zauna da su suka yi tsare-tsare kala daban-daban akan kawo wa jihar Katsina ci gaba. In ya dawo Najeriya kenan. Sai suka duba suka ce to wannan zakakurin gwamna ya kamata mu ma mu bashi gudunmawa. Suka kamo wasu damfara damfaran kwantenoni fal da magunguna suka bai mai girma gwamna. Da mai girma gwamna ya tsaya ya ce to wannan maganin da suka bani ni kuma zan kawo shi ga al'ummar jihar Katsina. Abin da aka yi wa wannan kwantenoni aka yi kiyasin kuɗin wannan magani ya kai dalal Amurka miliyan 10. To kaga kwa dala ce miliyan 10 idan an juya kuɗin a naira Langeriyan mani, kai ka san kuɗin ba kaɗan ne ba, kuɗi ne masu ɗimbin yawa.
Kuɗi ne masu yawa Daushe.
To kaga ko a nan idan muka auna da wannan nasarori da muka samu na wannan kuɗin magani da za a kawo al'ummar jihar Katsina da wa'ancan tafiye-tafiye da mai girma gwamna yake, ai mu ne muke da riba.
To dakata Daushe. Mai girma gwamna fa Malam Umar Radda ba fa a nan ya tsaya ba.
Wannan gaskiya ne.
Ya je Turkiya.
Wannan gaskiya
Ya zauna da manya-manyan likitoci masana lafiya.
haka ne.
Kuma sun tattauna akan ya za a yi ya kawo ci gaba jihar Katsina domin kulawa da marasa lafiyar da ke cikin jihar Katsina.
Ƙwarai. Wannan haka yake.
Ina Daushe?
Ga na zaune.
Mu ke da wuƙa, mu ke da nama.
Wannan gaskiya ne.
Idan na fahimci wannan bayanin ma da ka ƙara yi min yanzu, kawai shi wannan hasada ce ke yi ba ba shi SA ba.
To ai ba zai samu ba. Ai idan ka san a cikin ɓarin zantukan da yake ya ce wai ana ta rabon kujerar SA wai kaman yara suna tallan gyaɗa kan faranti. To idan za a shekara 1000 ana rabon SA ba zai samu ba, kujerar ba za ta dace da shi ba domin bai dace ba kuma bai cancanta ba. Wanda isan darajar al'umma shi ake baiwa shugabancin al'umma domin ya riƙe al'umma riƙo na gaskiya.
To Daushe dakata.
Amma ina so ka gane cewar gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Radda ikon Allah ne.
To dakata Daushe.
Kuma aiki yake tsakaninsa da Allah.
To kuna ji bawan mata, Daushe wannan magana mu batta.
Wannan gaskiya ne.
Abin da za a yi mu shiga abin da idame mu. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Eh, wannan shine kawai.
Wannan haka yake Daushe.
Shine gaskiya.
Yawwa.